Wannan karan dutin Abu ne.
To sarkin lalaci da bacci, wannan karan ki zaki fita aiki.
To ai dama zaman jiran sa nake. Anti, me yi tsarin?
Ban yanke tsarin yadda yake ba tukunna yanzu, lokacin da na yanke zan sanar da ke.
Anti, ni kan har yanzu aiki bai zo kaina ba ne ba?
In dai aiki ne banda abinki, me kike ci na baka na sani? Aiki kan ai sai kin yi shi kin gaji.
Nan bariki ce, iya kuɗinka iya shagalinka, iya barikinka iya samunka.
Toci ma zaune, ke kuma mana surutu ba aikin da kike yi.
Ke ki fita a idona a rufe. Ni ce gindin gyare a gidan nan, in kuma ba haka ba zan miki biza yanzu nan ki koma gidan wahala, ko ba haka ba anti?
Ha, ba ruwana wannan, ke da ƙannenki ne tsakanin
Auta ina shisha, muna zaune a banza ba mu aikin komai.
Ai kam asarar za ta yi yawa, ba aikin Allah babu aikin shaiɗan, bari in je in ɗauko muku.
Ga labaran bi da bi tare da ni Hussaini Ali Muhammad. A yau ne hukumar NCDC ta sanar da ƙaruwar masu cutar corona guda 19 a wannan jiha tamu mai albarka. Ta kuma sanar da sallamar mutum 163. Sa'an nan an samu rasuwar mutum. Daga wani ɓangaren kuma, hukumar 'yan sanda ta wannan jiha tamu mai albarka ta sanar da tsintar gawar wani bawan Allah a Lugard Road, wanda ga dukkan alamu guba aka sa masa. Wanda a baya an samu faruwar irin wa'annan kashe-kashen, wani an samu a hotel, wasu kuma akan wasu hanyoyin. Saboda haka hukumar 'yan sanda ta wannan jiha tana gargaɗar mutane masu ɗaukar waɗanda ba sani ba su rage musu hanya ko kuma wani dalili wanda ya kama da haka.
Alhaji ne. Ya mutu! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji ne. Ya shiga uku na lalace, Alhaji ne. Jiya ya fita ya bari ya ce zai je wurin mutum ya Ashe ajali ne ke kiran ki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun rasa Alhaji. Duba ba hanya ba.
Amma ba wani evidence ku samu a wajen nan?
Babu.
Ba ku samu kowa a wajen ba?
Ko mutum ɗaya.
Amma ya kai ka san da mutuwar nan? Kamar misalin ƙarfe nawa aka kira ka?
6 shaura ne.
Where are you? Sashi a mota.
Kullum ki zauna kina ta kalle kallon nan haka kuma bacci ya zo ya kwashe ki.
Haji, kuma baka tashe ni in shiga ciki ba?
Eh, yanzu ɗin ma ai tashin ki na yi saboda fita zan yi. Kuma ina sa ran in na ma fita sai gobe da safe zan dawo.
Ba ƙara fita za ka yi ba, ina za ka a wannan tsohon daren?
Eh, zan biya ofis in ɗibo wasu document saboda mai gidana ne ya zo daga Abuja. To ina jin zuwa gobe yake so ya koma, a cikin daren nan zan je, za mu zauna za mu yi lissafi da shi.
Haba Alhaji. Ya kake nema ka rena min hankali? Wani irin mai gida ne zai zo ya kira ka a cikin iyalinka a wannan tsohon daren? Kalli fa lokaci. 12 da motsi. Kuma ya ce ka fita bayan ya san kana da iyali?
To amma banda abin ki, su iyalin idan ba kasuwa ba ofis ba hada-hada ta abubuwa suna shigowa, za ku zauna ne? Ba za ku zauna ba. Saboda haka shi yasa dole yanda za a ba iyali muhimmanci, dole a ba ofis muhimmanci, a ba kasuwa muhimmanci.
Gaskiya Alhaji, renin hankalin da kake min yayi yawa. Kawai dai ka ce min ka kullo za ka tafi neman matanka. Shi yasa za ka fake da ofis saboda an san ofis wuri ne na nema. Shi yasa za ka fake da haka. Amma duba ka ga yadda nake. Amma ka tsallake ni ka tafi.
Kin ga Hajiya Rahama, billahi allazi la ilaha illa huwa, bakin ki ke yawan kalmar wannan kalmomin a kaina. Ke ba damar in fita wata sabga. Yanzu ranar cikin dare kina gani jini na tafi bayarwa asibiti, amma kika ce min wajen wata na tafi. Dan me zaki riƙa min irin wannan abu?
Yau ka fara fakewa da guzuma a cikar sana? Yau ka fara? Zan ci gaba da gaya wa Allah sai ya saka min akan zalunta ta da kake. Ba abin da ba na yi duk dan saboda kai. Karfe nawa yanzu? Duba, har bacci ya ɗauke ni dan in faranta maka, amma za ka tsallake ni ka tafi. Allah zai saka mu.
Ni ma Allah zai saka mani, domin in na shirya ban alheri ke kuma sai ki riƙa zargina. Aikin banza, aikin wofi.
Allah zai saka mu cikin gaggawa. Allah ya zan yi sallah, zan ci gaba da gaya Allah sai Allah ya bi min haƙƙi. Wannan wani irin zalunci ne.
Ok sir, amma kamar a watan da ya wuce ma kisan da muka samu duk kusan iri ɗaya ne, shi ma an yi amfani da wannan hodan ne aka shaƙa mai a yanda muka samu gawar shi. Kuma a iya binciken da muka yi a area, mun shiga cikin hotel ɗin mun yi bincike, a nan ne muka ɗan samu wani abu don sun tabbatar mana da cewa ya shigo tare da mace. Sannan kuma ɗakin da ya shiga sun shiga tare da mace, don akwai mai shara da ya ce ya gansu tare da mace a ciki, amma lokacin da aka dawo aka samu gawar kuma sai ya zamanto babu kowa a ciki, gawar ne kawai a ciki.
Wannan kisan yana da alaƙa da mutum ɗaya ne ke yi ne?
Ko kwanto ba na isa, saboda duk abin da muka duba da iri ɗaya ne. Ko dai da ba mutum ɗaya ke yinsa ba, to wanda ke sawa a kisan nan mutum ɗaya ne.
Abin is confusing, seriously. Kana nufin ka ce min mace ce ke yin kisan nan?
Ko kwanto babu a wannan magana.
What I will do, ka gane, I will give you maximum cooperation a cikin wannan harkar. So I like your outfit, kamar yadda kake fita a haka. Kai disguising kanka ka je duk abin da ya kama a yi shi. So you should make sure kai breaking wannan abu a ciki. So ina da confidence a kanka. Ni zan baka maximum kamar yadda na gaya ma duk mutanen da ake buƙata. Use your brain. Make sure kai breaking nashi. Understand?
I will try, sir.
Alright.
Thank you, sir.
Bakar ashana ko na gari.
Gaskiya baby kina shanawa ba na ga sai wani haske kike kina kyalli wallahi.
Allah ko?
Wallahi tallahi.
Ki bar ɗabi'un banza da karki dore.
Kai.
Bari in ɗan taɓa musu.
Ke? Uban waye baki daman shigo mana da wani ƙato cikin gida? Ke wuyan naki har yayi kauri haka da zaki rinka shigo mana da ƙatti cikin gida?
Don girman Allah ciki ya haƙuri.
Kai kuma malam, tun da ba gidan tsoho ba ne ka iya tashi ka. Tashi mana, tashi. Fita mana, fita.
Dama anan ka zo ka same shi.
Anti, dan girman Allah ki haƙuri, kake faɗa ma anti.
Ai dama an riga da an gaya miki dokar gidan nan, babu saurayi, ko ba a gaya miki ba? Amma saurayi a cikin gida?
Dan girman Anti, ki haƙuri.
A cikin gida? A da ɗauko mishi shisha? To ni da ke ne.
Dan Allah ki haƙuri, kake faɗa ma anti babba, anti. Anti.
Bakar ashana ko na gari. Komai yayi farko a rayuwa zai
Wai ke na ga ina magana hankalinki na kan waya. Kuma kin san hankalina akan ki yake.
Ina sauraron ki.
Abin da ya sa na tara ku a nan, na ce ku zo mu haɗu mu yi magana. Gani ne duk cikin matan da na tattaro na kawo cikin gidan nan na tara. Babu mai future ɗinku. Babu mai structure ku. Kuna cikin ƙuruciyarku. Shi yasa na kira ku nan saboda nema. Na samu kuɗi da ku. To amma ina so in faɗaɗa wannan harkar, wannan business ɗin tamu ta tashi a nan ta koma Abuja.
Abuja kuma, anti?
Bakar ashana ko gari.
Abuja. Me? To gani na mun yi da yawa a nan. Idan muka zauna muka ce za mu ci gaba da yi a nan, wata ran fa asirin mu zai tono.
Eh to anti, gaskiya ne. Wannan shawarar da kika kawo na komawa Abuja ta yi.
Bakar ashana ko na gari.
To amma me kike gani akan wannan maganar kisa? Ba kya tunanin mu kawo wani sabon salon da za mu buge mutum ko wani abu mu ƙwace kuɗinsa mu ƙara gaba mu je mu harkar da yake gaban mu ba tare da mun kashe shi ba? Ko a samu hodar da za mu baɗa masa mu hidiman mu mu ƙara gaba.
Bakar ashana ko na gari.
To ke kuwa banda abinki, me dan an kashe ɗan bariki?
Rai fa anti.
To shi ne me? In dai za a samu abin da ake so.
To yaushe ne kenan tafiyan Abuja?
Ban deciding yaushe ba ne. Ban yanke lokaci ba. Amma duk sanda na yanke lokaci zan sanar da ku.
Ha? Ai mu koyaushe ma a shirye muke. Inda za a samu 'yan sanarwa.
Shi yasa nake son ku, saboda a cikin ƙuruciyar ku kuke.
Bakar ashana ko na gari. Komai
Ku zo ku ɗan haɗa mun shishan nan.
Rayuwa zai ƙare. Ki bar ɗabi'un banza.